إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau 12 ga watan Ramadan, bayan shekarar hijira ta 47, bayan ɗaru da dubu ɗaya, yau 1 ga watan 3 watan March shekarar 2026. Daga cikin irin abubuwan da suka wakana a irin wannan rana 12 ga watan Ramadan, ya zo a shekara ta 8 bayan hijira, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Annabi sallallahu ya ba da umarni, ya umarci sahabbansa da su shiri, su shirin yaƙi, su fito, amma bai gaya musu inda za a je ba. To irin wannan fita da aka yi, Allah ya kare musulmi, Allah ya kare sirrin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Labarin bai bayyana ba, sai sallam ya kusan zuwa inda zai je, labarin ya fito fili. To da ƙarshe Allah ya ba sa'a aka zo buɗe Makka, wanda za mu yi magana a lokacin da za a buɗe Makka insha Allah. Wannan ya nuna mana cewa musulmi ya koya wa kansa ɓoye lamarinsa, sirrantawa, musamman idan ya kasance mutum na da abokan gaba da mahassada da maƙiya, abin ya bayyana a fili. Ko da ma mutum bai gane mahassadansa ba da maƙiyansa, ana so mutum ya dinga sirranta abin da yake ya dace a sirranta shi, abin da kuma ya dace a bayyana a bayyana. Mutum kada bayyana kuɗinsa gabaki ɗaya, kuma kada ka bayyana talaucinka gabaki ɗaya, kada ka bayyana lafiyarka gabaki ɗaya. Wani sai masa hasada a ce kullum wannan lafiya gare shi. To sai ga irin mutanen da ake ce musu masu kambun baka, alkiyaye, ko mayu su kama mutum. Kawai ka ga mutum ya cire riga yana buɗe ƙwanji, yana buɗe maiƙo da tumbin cikinsa. To babu canfi dai a musulunci. To amma dai inda akwai irin wannan mayun, baka karatun ma'awizata, wato addu'o'i na safe da yamma na ma'aikin sallam, sai ga mutum ya faɗa cikin ido. Saboda akwai wanda daga cikin sahabbai ido ya kama shi. Sallam ce ya ɗayan ku zai yi wa ɗan uwansa mummunan kalma, mummunan kalma. Sallam ya sa mutum ya wanke fuskarsa, ya wanke hannayensa da ƙafafunsa a ruwan aka kwara masa, ya tsallake shi, sannan ya tashi. Sai ga mutum ya suma duka ɗaya kamar zai mutu. To irin wannan mutum ya kula da ɓoye sirri. Kada ka bayyana talaucinka, sai wanda ke ganin ka kamar kana ɗan ba su tsoro kaɗan, sai su rena ka. Kar ka ce babu, ya alhamdulillah, ya abin da Allah ya bayar a gode wa Allah. Shi yasa duk mutumin da yake kullum yana bayyana kansa babu babu, sai ka ga mutane suna masa kallon ba shi ba. Haka kar ka bayyana yawan ibada. Ibada ɓoye ta ake, wata Allah ce, kuma dan Allah ake yi. Kar ka bayyana sai abin da ya zama dole, kamar zuwa masallaci, yin alwala, wani abu na jama'a na addini, wannan dole ka fito a ganka, to wannan irin wannan babu laifi. Sannan mutum kada ya nuna irin baiwar da Allah ya masa, ya dinga bayyana irin tallar da iyali ɗin nan. Kaga mutum ga shi ga matarsa ga duk ya ɗauki hoto ya bar baza a social media. To irin wannan shi ma sirri ne. Ko za ka yi tafiya, to ga mu nan mun fito, ya taya mu da addu'a, ko ya faɗi inda zai je, gashi mun zo guri kaza. Duk wannan turawa ne suke mana wayo, suke sanin sirrin, suke sanin sirrinka. To mutum ya bayyana abin da ya dace ya bayyana, kuma ya ɓoye abin da ya dace ya ɓoye shi. A irin wannan rana 12 ga watan Ramadan a shekara ta 567, daidai wannan lokaci wanda ya dace da Huzairan, wato watan June kenan, shekarar miladiya 1201, wani babban malami a Sheikh Abdulrahman ibn Ali Al-Hafiz, mai wa'azi mai suna Jamaluddin Abul Faraj ibn Al-Jauzi, wanda littattafansa sun kai 300, wanda ya allafa su, mawdu'ai kala-kala, topics kala-kala ya tattauna. Kuma malami ne a cikin malaman hadisi, ga wa'azi, ga rubuce-rubuce, Al-Qurashi, At-Tamimi, Al-Baghdadi, Al-Hanbali. Wannan malami ya samu shuhura, Allah ya rubuta masa albarka, tun ya yanzu muna karanta littattafansa, kuma ya karɓi wajen malamai. Daga cikin littattafansa akwai Safwatu Safwa, Talbis Iblis, Sayd al-Khatir, Al-Azkiya. Wato littafin Azkiya yana koya mutumin da ba shi da wayo ya ɗauki dabarar wayo. Ka ji labarin wani mai wayo mai hikima, zakiyun, wato very smart, very clever. Sannan akwai Bustanul Wa'izin, wato lambun masu wa'azi. Nan mutumin da yake so ya koyi wa'azi, ya koyi nasiha, zai samu kalmomin da zai riƙe dinga bayarwa. Saboda nasiha ta yi ƙaranci yanzu, mutane ba sa son jin wa'azi. Inda ba dan azumi ba ne ba yanzu, shi sa kake ganin mun dan cika masallaci. To in ya zauna gida ba a gama abinci ba, in ya je majalisi wahala zai sha, gwara ya zo ɗakin Allah ya samu lada a ci. To lallai da a ce ana wa'azi ana nasiha, za ka ga ba haka ba, inda muke zaton kanmu da mun fi haka. Allah ya sa mu dace. Daga ciki akwai littafin dai Akhbarul Hamqa wal Mughaffalin, labarin wawaye da mahaukata. Tabbas a cikin mutane akwai wawaye, akwai mahaukata, amma wani sa'in ba a gane su sai hulɗa ta haɗa ku. To irin wannan sai mutum ya ji irin labarin, dan in Allah ya haɗa ku da shi ka san yadda zaka gudu. Allah kiyaye. Irin wannan rana 12 ga watan Ramadan, wanda ya dace da shekara 886 Hijiriya, kuma ya zo daidai da 5 ga watan Nuwamba, shine Tashrin Thani, a shekarar miladiya a shekarar 1481, masallacin Ma'aiki Sallam Asharif ya kama da wuta sanadiyar wato ruwan sama da kuma tsawa wacce ta faɗa a masallacin. Saboda da masallatan za ka ga akwai katakwaye da yawa, kuma sannan akwai hasumiya. Hasumiya ta ita ce ta jawo tsawar da ta faɗa cikin masallacin, to har ya ƙone. To wannan karo ne biyu kenan da masallacin ya ƙone. Amma alhamdulillah yanzu an masa tsari, ba kamar da ba, tun daga lokacin ba a sake jin labarin masallacin ya ƙone ba, alhamdulillah. Kuma babu abin da zai jawo shi tsawa, ba abin da zai jawo tsawa ta faɗa cikin masallacin. Dama tana kallon reflection ne, abu mai ƙyalli sai ya jawo ta sai ta faɗa. Wannan su ne a taƙaice game da abin da suka afku a irin wannan rana mai albarka, 12 ga watan Ramadan. Za mu shiga ɓangaren tafsiri, za mu ɗauki aya ta 44 zuwa 46, ayoyi uku kenan. Allah ya ba mu ikon karantawa da fahimta. Tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
من همزه ونفخه ونفثه. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dokoki da tsari wanda za mu bauta masa saboda muhimmancin sallah, la taqrabu salata wa antum sukara. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake jawo hankalinmu zuwa wani lamari wanda ke da alaka da ahlu kitab. Sai aka fara wannan lamari da tambaya: alam tara ila alladhina utu nasiba. Hamza lil istifham. Malamai suka ce nan istifham taqriri ne, tabbatarwa. Alam tara, shin baka yi duba ba? Nan tara bi ma'ana an-nazar, wato duba basariya amma ta ilimi. Wato alam ta'lam, shin baka sani ba? Sanin nan ila alladhina utu nasiba, ga wa'anda utu nasiba, utu nasiban, aka ba su wani hazz, wato wani rabo, qistan na littafi, na ilimin littafin at-taura, yashtaruna ad-dalalata, amma sai suke sayar da gaskiya su sayi bata. Bi ma'ana yashtaruna ad-dalalata bil huda. Malamai suka ce akwai abin da yake a ɓoye a nan, yashtaruna ad-dalalata bi ma'ana bil huda, shirar take cikin littafin sai su sayar da ita su ɗauki bata. Allah kiyashe mu. Wa yuriduna an tadillu as-sabil, sannan suna so kuma musulmi ku bata, ku bi irin tafarkin su. To ba su isa ba. Wallahu a'lamu bi a'daikum, Allah shine mafi sanin abokan gabanku. A'da jam'u adu, adu shine abokin gabanka wanda baya so zana kusa da kai, baya so ya tsaya kusa da kai a ganku tare, baya so. San duk abin da zai cuce ka farin ciki yake, ko duk abin da zai amfane ka baya so. Wannan shine abokin gabanka. Sai dai ba a so ko musulmi ta hasada, ta faɗa da mutane, a ta gaba, a take ta. A'a, in ka gane wani abokin gabanka ne, baya son ya kare ka, baya son ya zauna inda abin da zai amfane ka, sai dai sharri ya zo ci, ah, gobara aka yi maka. Amma idan aka yi maka haihuwa, ka samu arziki, duk ba zai zo ba. Sai abu marar daɗi ya zo, sai ya zo da bakinsa da idanunsa kuli-kuli yana kallon ka. To irin wannan akwai hikimar da za ka yi masa. Sai ka masa hikima, ka bar shi aniyarsa ta koma gare shi, ya kace sirrin ka kada ya sani. Allah shine mafi sanin abokan gaban. Abokan gaban mu a yanzu mafiya ƙarfi bayan shaiɗan su ne Yahudawa. Mun ga yadda Yahudawa suke tsare-tsare da plan, sai sun gama da addinin Allah, sai sun gama da musulunci. Sun shaƙe musulmi a ɓangaren tattalin arziki. Duk arzikin duniya na hannun Yahudawa, sai inda suka motsa. Sun riƙe gwal, sun riƙe azurfa, sun riƙe zinariya. Sai sun ga dama abin ya sama, in sun ga dama abin ya ƙasa. Sannan sun sa mutane tsoro, in ma su ɗauko fayil ɗin mutum, irin laifin da kai, a bayyana laifinka. Kamar yadda ake cewa wannan files ɗin da ake magana akan Epstein sun ɓace. Daman Yahudawa ne suka fito da shi saboda akwai labarin Trump a ciki. In labarin ya kasance gaskiya, a ce za a tona masa asiri don a impeach ɗinsa, a cire shi. Don an ce labarin an wafe ɗinsa, wani da aka sa na Iran ya wafe ɗinsa, kaji rainin wai. Plan ɗinsu ga Middle East da duniyar musulmi a bayyane yake. Ba sa so a samu musulmi yana walawa, yana watayawa. Ba a so a samu musulmi na bautawa Allah. Ba a so a samu musulmi na bin tsarin addini, yana riƙe kitabu da sunna, yana riƙe usul, yana riƙe fundamental ɗin addini. So suke su ga mutum garau-garau da shi. Shi ba musulunci ba, shi ba kafirci ba. Baya da ittijahi, baya da alƙibla, baya da direction. Haka suke so su gamu. To Allah ya fi su. Wallahu a'lamu bi a'daikum. Allah shine mafi sanin abokan gaban ku. Shi sa Allah ke ba mu labarin irin halayyarsu. Duk abin da za su yi su ruguza gaskiya, su batar da ita za su kashe ko nawa, za su kashe ko nawa. Da su da ƴan kanzaginsu, ikhwan al-qirata wal khanazir, su America da Turai, al-kufr billah wahida. Ana fara yaƙin nan, Prime Minister Ingila yake cewa jirgin su yana kewayawa a ɓangaren ko da za a nemi taimako. Munafiki, munafiki. Haka suke. Maganar Palestine, ba sa taɓa mafarkin a zo a ce yau Falasɗina sun samu ‘yancin su, ba sa buƙata. Sannan su kuma mutanen Imarat, Dubai, wawaye sun ɗauka Turawa sun da suke.
So suke su yi amfani da su su kakkaɓe masu ƙarfi daga cikin dauloli na musulunci ko daulolin musulmi inda ake sallah. Idan an gama da su, sai a zo su gama da wanda ba su da ƙarfi. Plan ne. Kamar da tarihi ya nuna, ita ƙasar Iran an yi amfani da ita tun zamanin Shah ake amfani da ita, suke amfani da ita. Da gangan aka shirya yaƙin Iraq da Iran, da gangan aka shirya. Da gangan. Da aka zo yaƙin Saddam, sai Amerika ta haɗa sirri da Iran ɗin don a gama da Saddam. Da aka zo yaƙin Afghanistan, an yi amfani da Iran wajen yaƙin Afghanistan. To sun gama amfani da ita, sun fara tsoron Turkiya, sun fara tsoron Misira. To so suke su gama da ita, to Allah ya fi su. Allah ya fi su. Albarkacin azumin masu azumi da addu'a masu addu'a, insha Allah ba inda za su sai su dinga ganin kullum abin ban mamaki, su dinga ganin bama bamai kala kala wanda ba su taɓa zato. Zan ba ma fata a ce allies ɗinta sun mata shiru. In baka menene amfanin alaƙa ƙasa da ƙasa? Me amfanin alaƙar Iran da Rasha? Kawai ki zuba mutane idanu su dinga magana. Ba amfanin alaƙa. Me amfanin alaƙar Iran ɗin da China da take kwakwashe, take sayan manta ko da yaushe? An zo ake kun shiru? Su da yake shauran Iran, Isra'ila da America sun fi mu nuna yadda ake iya alaƙa. Ita Isra'ila ta zan ba ta iya yaƙin Iran ita kaɗai ba ta iya ba. Sai ta sako America ce. Kuma abin takaici, yadda labari ya bayyana, an yi amfani da shugaban ƙasar India. Ai da baitin ɗin hankali, ga tension ya zo, za a yaƙi Iran, kuma sai ga shugaban India ya zo, ya hau jirgi fir ya sauka a Isra'ila. Aka ce an ba shi dama ne, an nemi izini ne, akwai wani guri da yake da shi strategic, wato tsarin, wato irin plan ɗinsu na sojoji da wasu abubuwa, ya bar shi a ƙasar Iran. Aka ce ya ba Isra'ila dama ta shiga wajen. Sannan aka haɗa rikici tsakanin Pakistan da Afghanistan. Pakistan ta ɗan musu hari, kai musu bamabamai kwanaki 2 da suka shi ko uku. Kaga da ai da ba ta da mayin mutane. To irin wannan makircin kullum da makirci ake yi. Abokin gabanka abokin gabanka ne. Wallahu a'lam bi a'daikum. Ba su taɓa san mu ba. To abin takeici ne ga dan musulmi bai dama da irin wannan lamura. Dan musulmi kullum tunaninsa America, America, America. America, America, America. Sannan yanzu shi sa aka hana ku zuwa America, masu zuwa America. Ba dama a baka visa, sai kana dala. Kuma sai sun ga profile ɗinka, wane ne kai? In sun ga za ka musu amfani su baka, in baka da amfani su watsar da kai. To mu sani, wa kafa billahi waliya. Idan ana magana akan wali, to Allah ya isa. Allah shine cikakken wali. Me walili? Mai kula da kai, mai jibintar lamuranka, mai taimakonka. Idan ana so ka samu protector, savior, to Allah shine. In kuka samu Allah, baka buƙatar ka wai kowa, baka buƙatar ka nemi taimako a wajen kowa. Wa kafa billahi nasira. Tanyo ne, agajin gaggawa, munasara, to Allah shine. Allah kai mana. Allah ce minal ladina hadu. Wani suka ce wannan aya tare take karashin bayani ne game da wannan ayar. Minal ladina bi ma'ana tab'idiyya ce. Daga cikin alladina hadu su ne nasara. Wani malamai suka ce a nan hadu al-yahudu. Saboda faɗin su inna hudna ilayka bi ma'ana raja'na ilayka. Sai aka ce yahudu. Alladhina hadu yahudawa. Me suke yi? Yuharrifuna al-kalim. Suna canza maganar Ubangiji. Magana take cikin attaura sai su harrafa ta, su kautar da ita gabarin daidai, shine at-tahrif. Abu na tafiya mustaqiman straight a miƙe, fanharafa famala, sai karkace. Yuharrifuna al-kalim an mawadi an amakiniha, da bagiran.
Kalmomin da Allah ya ambata, jumlolin da Allah ya ambata a cikin Attaura, sai su kwalmaɗa shi, canja shi, su faɗi ma'anar yadda suke so don biyan buƙatarsu. Wa yaquluna, sai su ce, sami'na wa asaina, mun ji mun saba. Sun ji katarun kake, mun ji mun saba, sun ji amma sun saba, ba su bi umarni. Wasma ghaira musma'in, sannan kai ma ka ji ba irin wannan jin ba, wato ghaira musma'in bi ma'ana isma ma naqulu, ka ji me muke faɗa, la asma'aka Allah, amma kada Allah je da kai. Haka irin wa'annan mutane sai gama ake sallallahu alaihi wasallam, ka ji abin da za mu faɗa in za ka mana wa'azi, mu aka sa kunne ka ji abin da za mu faɗa, amma la asma'aka Allah, kada Allah je da kai. Wara'ina, wannan kalma ce ta zagi da zambo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wara'ina layyan bi alsinatihim, suna kautar da harshen su dan su faɗi kalma ta zagi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan za mu zo mu ba da misali irin. Wa ta'anan fi din, da suka game da addini. To a yanzu ko da musulmi aka samu a yanzu yana suka addini, yana suka Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan yana kulmada kalmomi na Alqur'ani, yana twist din ma'anarsu, ya bi layi na Yahudawa, Allah ya shi shi ma zama abokin gaba. Wallahu a'lamu bi a'da'ikum. Akwai abokan gaban mu'minai musulmi daga cikin su, akwai kuma na waje. Allah mana maganin su gaba ki ɗaya. Allah ya ce walau annahum qalu, inda ma a ce za su ce sami'na wa ata'na, mun ji mun biyayya. To wannan shine abin da ake so mu'mini ya faɗa. Sami'na wa ata'na, mun ji mun bi. Suka ce ala sami'u wa ta'a, na ji na biyayya. Amma sami'na wa asaina, mun ji mun tauran kai, to wannan hali ne na Yahudawa. Wasma, ka ji, wanzurna, za mu ji mu bi ka, kai ma ka ji mu, wanzurna, dan amhilna, give us a time, ba mu lokaci, dan ba mu lokaci mai tunani game da abin da kake faɗa. Da sun faɗa haka, lakana khairan lahum, da haka yafi zama alkhairi gare su, a'dal yafi adalci, wa aswab yafi daidai, wa aqwam, walakin la'anahumullah, sai dai ba su yi haka ba, kisa la'anahumullah. Da sun faɗa haka da shi ke, amma ba su faɗa ba, la'anahumullahu, Allah ya tsine musu, bi kufrihim, saboda kafircinsu. Fala yu'minuna illa qalila, ba sa imani sai kaɗan daga cikin su, ba sa imani sai kaɗan. Yanzu da shaban da kaji an ce bai Yahudiya musulunta, sai mutum ma ya zo rayuwa har ya koma duniya bai ji an ce bai Yahudiya musulunta. Yasa Bahaushe ce ya ce Yahudu tufa babu, baya tufa. Da yawa ga asalin Bayahude musulmi tauya. Ahmad da take cewa suna ganin kansu among the brightest people on earth, mutane masu ƙwaƙwalwa ta tashin hankali. Kuma Allah ba su wannan ƙwaƙwalwa musamman a harkar sarrafa kuɗi. Sun yi sarrafa kuɗi, kuma sun yi sarrafa mugunta, su cuce ka sun iya, za su gene nan da nan. In ba haka ba, ta ƙaƙa Isra'ila a zo a dasa ki a cikin Larabawa su kasa yi miki. Ga Misira a yamma, ga Jordan a kudu, ga Syria a kudu maso gabas, ga Lebanon a gabas, ga teku a gefensu, garuruwa wajen nawa, wajen biyar. Ku kai wata sai musu wani abu. Ga ko Palestine da suke cin garinku. To amma daman kun koma menene, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Allah ya riga ya khattata, ya yi plan ɗinsa, ya tsara kayansa. Tabbas wani malami yake cewa da a ce musu za su samu nasara akan Yahudawa, nasara ta gaba ki ɗaya, da an ya faɗa mana, an bai ba mu labari ba. Nasarar da za a samu ta gaba ki ɗaya shi lokacin wa Annabi Isa alaihi salam da zai dawo, lokacin Dujal ya zo, Yahudawa su bi Dujal, su ne sakatarorinsa, su ne ministansa. Mu'min duniya ko musulmi duk su bi Annabi Isa alaihi salam tare da Mahdi jika Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yaƙe su, shine yaƙin da za a gama da su, yaƙin da za a yi na ƙarshe a gama da Yahuda gaba ki.
Su da kansu Yahudawa sun yi prediction cewa daular su ba ta wuce shekara 100 a duniya. Ana ganin kamar wannan shekara ce. Allah mai iko ne ba su su wanzu don su muna su walala mana azaba, su koya mana hankali, ko za mu koma ga Allah, ko za mu haɗa kai. Allah kuma da iko ya ruguza su ga baki ɗaya, ya kasance dai suna nan amma kamar ba sa nan. Amma duk Turai ga baki ɗaya suna bayan su. Duk wanda ka ja fito na faɗin laifin su faɗa yake. Fala yu'minuna illa qalila, ba sa imani sai kaɗan. Faɗin sa alam tara ila alladhina, Ibnu Kathir da ya tashi bayani ke ce yukhbiru Allah tabaraka wa ta'ala anil yahud, Allah yana ba mu labari game da Yahudawa. Yace alaihim la'inullah, kaji abin da Ibnu Kathir faɗa, ya ce Allah ya tsine musu, la'anta Allah ta tabbata akan su. Duk rikicin tattalin arziki, duk rikicin kashe-kashe da kasuwannin bindigogi suna ciki. Inda ka je wani hautsini da wani magani, wata cuta ta fito da su a ciki. Kai ka ce su ne waziran Iblis. Kai su ne suka ɓata Amerika, su ne shugabannin Hollywood na fima-fimai na Amerika. Duk wani tsiraici su suka kawo, su suka fara buɗe mace ta buɗe al'aurata, suka tallata gambalin da caca, su suka taimaka aka buɗe casinos manya-manya a wannan garin na Amerika, Las Vegas. Fili ne ba komai ba, aka gina shi don a dinga sabon Allah. Duk Yahudawa ne manya-manya. Harkar social media duk Yahudawa ne. Bisa wani sa in kai magana a kansu zaki sai ga sun goge, sun goge. Domin musulmi me muke yi? Muna zaune muna cin naman junanmu, muna hantarar junanmu. Kada dai abin ya zo naushi, kada Allah ya sa mu fara naushi. Gwara ga nesa nesa ya harara harara. Amma duk lokacin da abin ya zo da naushi, to ba inda za mu je. Allah ya gyara mu. Yace alaihim la'inullah almutatabi'a ila yawm alqiyamah. Tsino Allah ta daga musu ɗaya bayan ɗaya ɗaya har zuwa tashin alkiyama. Da ya zo zamanin mai ga abin da suka mana a yanzu, da addu'a ce ta fi kauri, ya ta fi kauri. Annam yashtaruna ad-dalalata bil huda, da shari'ar take cikin littafin su sai su ɗauki bata. Su sun san bata, su ne maghdubi alaihim, Allah ya fushi da su, to sai kuma ku bata. Wa yu'riduna amma anzala Allahu ala rasuli, su juya baya game da abin da Allah sako annabinsa. Wa yatrukuna ma bi aidihim min al-ilmi anil anbiya, kuma ba sa kallon abin da yake hannunsu a cikin littattafansu at-taura na game da bayani game da annabawan Allah al-awwalina na farko, fi sifati Muhammadin sallam, game da bayanin siffa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sa so su kalla. Sallam da ya zo Madina ya sami Yahuda, sun san shi ne, kallo ɗaya suka musu san shi ne, amma suka ƙi da su yi itirafi sai da shi ne annabin ƙarshen zamani, saboda ba da cikin su fito kuma ba su suka nuna shi ba, inda suke zato sai biyo ta ɗaya ɓarin. Shikenan tsana, hasadan min inda anfusi, hasada. Duk mahasadi maƙetaci ne, maƙetaci ba abokin hulɗa ba ne. Idan Allah ya haɗa ku, in Allah ya haɗa ku a hanya sai a lallaɓa a rabu lafiya, salaman salaman. Allah ke sun yi haka ne liyashtaru bihi thamanan qalila, dan su sayar da wannan bayani thamanan qalilan. Profit din da samu, riba da samu dan kaɗan ne, min hutamid duniya, na ga shirman duniya wanda zaka mutu ka bashi. Faɗin tabaraka wa ta'ala yashtaruna dalala, suna sayan bata ta hanyar amfani da shari'a. Kan faɗin tabaraka wa ta'ala ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, su da ake wada ulaika wace nan ka wa'annan suna ishtaraw ad-dalalata bil huda, suna da shari'a a hannunsu, ga littafin sai magana akan annabawan Allah, sai su amfani da gaskiyar su watsar su ɗauki bata.
Batan bakatanta kenan. Wannan ayar tana cikin irin ma'anar faɗin tabaraka wa ta'ala, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Hakika wanda suka kafirta, yunfiquna amwalahum, suna ci da dukiyoyinsu, liyasuddu an sabilillah, dan su toshe hanya Allah, su toshe da'awa, su toshe musulunci. To wannan hali ne na kafirai. Mafi muni a ce an samu musulmi na yi. Hanya addini baka so, hanya da addini baka so, baka so ka ji kiran sallah, baka so ga musulmi sun haɗu suna sallah, baka so a dinga wa'azi da nasiha. To mutum ya bi hanyar kafirai. Mu sani wannan hanya ce ta wa Yahudawa. Allah ya kiyashe.
Amin.
Wasu malamai sun fassara yashtaruna dalala da ma'ana da yawa. Wasu malamai suka ce annahum yastabdiluna ad-dalalata bi huda, suna canza gaskiya da bata, kamar trade ba bata in ko gaskiya ba mu bata. Wasu malamai suka ce istibdaluhum at-takdhib bin nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da zuhurihi bi imanihim bihi qabla zuhuri. Sun canza imanin da suka yi da annabin zamani kan ya bullo. Kan annabi ya fito, ni imani da annabin zamani zai zo, mun ne za mu taimake shi. Suka ce za su kashe Qurayshawan Makka da kafiran Makka, qatlu Adin wa Iram, duk masu bauta gumaka su bi su kakkashe su, za su bi wannan annabi. Ka san imani da su da shi. Yana zuwa fa kafaru bi, sai su kafirce masa. Kuma sun canza mai shari'a gaskiya da bata. Wasu malamai suka ce yashtarun dalala itharuhum alkadhib, sun fifita ƙarya akan bayyana sunan ma'aikin sallam a cikin littafin. Gashi ba kuru-kuru. Ku ce ya Muhammad ya Rasulullah, ga sunanka a littafin mu, nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu annaka rasulullah. Basi kai sai suke ba da rishwa, suke ba da cin hanci ga malamansu kada su bayyana wannan lamari. Wanda a duk lokaci idan aka samu mutane, wa'ancan mutane a yi musu magana masu yin rana na ba. Saboda haka idan ya kasance mutane suna da biyan buƙata, idan ka zo za ka toshe musu wannan buƙatar, to fa dai da za su yi fa su hana wani sai su yi. Ana samun kuɗi, ana samun maslaha, ana samun biyan buƙata, to ka zo za ka hana, to ba su baka ba. Sai sun raɗe ƙafarka, sai sun taɗe ka. Inda kuɗinsu zai amfani sai ya yi. Wa'inda suka bayyana dabarun yin ba da rashawa a duniya su ne Yahudawa. Su ne Yahudawa. In ka ji labarin cin hancin da aka ba wa Amerika da Turai game da a dasa su a ƙasar Falastina, za ka yi mamaki. Cin hanci. Duk abu impossible sai dan possible. To muna tsoro kada irin wannan lamari ya zama a Najeriya. Abin da ba zai yi ba impossible, a ba da kuɗi zan possible. Abu ya lalace. To ni da kai da mu da su kar mu yadda. Ko nawa za a baka? Ba koriya ba, ko sharɗin ce ba koriya ba. Kar ka yadda a yi amfani da kai wajen cin hakkin bayan Allah, zaluntar bayan Allah, danne gaskiya. Sai dai mu zama daga cikin masu ɗaga gaskiya da tabbatar da ita. Wannan bayani Ibn Jauzi ya kawo shi a cikin tafsirinsa Zadul Masir. Qawlu faɗinsa alladhina utu nasiban min alkitab. Nasib malamai suka ce al-ilm, ilimi game da at-taura, game da sanin Allah, game da bayani game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, labarin annabawa sun sani, malamai ne Yahudawa. To za ka gansu sun yi wani kitso haka da wani gemu haka. Idan an ga musulmi da gemu za a ce wani terrorist mai tada zaune tsaye ya bar gemu, ko shi na addini, a harare shi. Amma Yahuda kullum da gemu sannan ba wanda ke harare su. Su sa wata 'yan munafukar hula a tsakiyar kansu haka, ko faɗuwa ba ta yi. Sai kitso ya biyo ta nan, ya biyo ta nan, da wani mayafi mai zane baki da fari a nan ɗinsu.
Khamila ɗinsu. Da siffarsu ta addini. Ba wanda zai ce wa'annan masu tada zaune tsaye banda zaluncin da suke Falasɗina, da zalunci da kisa da mugunta. 20th century zuwa 21st century ba a taɓa samun wata ƙasa da take zalunci ba a duniya kamar Isra'ila ba Falasɗina ba a taɓa yi ba. Bayan 7 October da abin da ya faru a 7 October a Gaza, abin da Benjamin Netanyahu ya yi da shi da makarabansa sojoji suka yi, an daɗe ba a samu irin wannan a tarihi ba. Kashe ƙananan yara da mata. Suna da equipment ɗin da yake nunawa akwai mutane a gidaje, suna da shi. Da gangan sai a sako bom, ai ba su sani ba. Makaranta ba kowa, wanda gidansa ya ruje sun shiga makaranta don su fake, sai a sako musu bom, a sun ɗauka ba kowa, kuma shi kenan ba abin da za a yi. Ko Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce, ko dai Majalisar Warware Duniya, sai dai kawai a yi maganganu a takarda a tashi. Ba su taɓa amfani wa musulunci da wani abu Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan ƙalubale daga daulolin musulmi, ƙasashen musulmi, su warware su fita daga ciki, su haɗa tasu. Musu suna da tsoro, ba so a mutu, ana so a ji daɗin duniya. To muna roƙon Allah, Allah ba su ƙarfin niyya da ƙarfin zuciya da ƙarfin cinyarsu yadda za su haɗa kan daulolin musulmi su kafa tasu United Nations da zama ƙalubale ga wayannan daulolin gaba gida. To su waye alladhina utu nasiban min alkitab? Su ne a a'da'ullahi al-yahud, su ne abokan gaban Allah. Su ba ma abokan gaban ba ne mu musulmi, abokan gaban Allah ne magaba gida. Kaga mu namu da ma da sauƙi kenan. Addinin Allah suke su kakkabe gaba gida. Imam Tabari ya rawaito a cikin littafinsa hadisi mai lamba 9693 da isnadi kyakkyawa zuwa Qatada, ya ce hum a'da'ullahi al-yahud ishtaru ad-dalalata bil huda alladhina utu nasiban min al-kitab. Sune abokan gaban Allah wanda suka sayi shiriya da bata. Hakika daga cikin abin da Yahuda suke yi, ƙoƙarin su kullun su batar da musulmi. Walan tarda anka al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba su taɓa yadda da kai ba ka zama ɗan cikin su, sai hulɗa da kai hankali a kwance 100% hatta tattabi'a millatahum, sai ka bi hanyar su. Me millar su? Me hanyar su? Kafirci. Ka kafirce wa Allah da manzansa. Haka suke so. To kullum so suke su batar da mu. Hujja game da wannan ayar, alam ta alladhina utu nasiban min alkitabi yashtaruna dalalata wa yuriduna an tadhillu sabil wa yuriduna an tadhillu sabil, suna so ku kubata da kan hanya. Wato irin muguntan nan ce, mutum ya ga zai mutu zai halaka, sai wawo ko wani su mutu tare. Irin yadda za ka ga Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Ka ga mutane suka yi zalunci a duniya mana, suka yi mugunta, ya Allah bala'ance shi don ya zama aya, da ta buge-buge, da ta kama kame, ya kamo matar, matar ta kubuce, ya kamo ƴaƴan su kubuce, su kulle shi a ɗaki, haka zai ta dukan kansa yana buga kansa har sai ya mutu. Sai sun ja dina motsi su buɗe su ga ya mutu. To da shi ya ɗora su aka haka, bai samu mata arziki ba, bai samu ƴaƴan kirki ba, bai ci da su alkhairi ba, bai aiwata alkhairi ba, babu kalmar shahada. To haka duk mugu yake, baya da ya mutu shi kadai, sai ya wawo ko wasu, sai ya rungumo wasu. To kada mu yadda. Allah ke cewa waddu law takfuruna kama kafaru wa takunu sawa'a. Waddu law takfurun, ai abin da suke so ku kafirce, kama kafaru, kamar da suka kafirce, wa takunu sawa'a, sai ku zama irin. Me yasa shi din ya tashi haika yake zuba bataliyarsa, kullum sai an farauto musu mutane, kullum sai an farauto musu mutane. Da shi kadai ne a jahannama, ta shan azaba wallahi.
Amma 'ya'yan Annabi Adam suka kiya. Allah shirye su, Allah shirye mu. Sai sun taimaka masa. Amma Allah mai adalci ne, Ubangiji mai adalci. Kasancewar mutanen 'yan Adam suna cikin jahannama bai rage masa azabarsa. Azabar da Allah ya wuta zai ɗanɗana, sai ya ɗanɗana har da ƙari. Waddu ma anittum, abin da suke so, ma anittum ay yuhibbuna mashaqqatakum, so suke samu wahala ta su daɗi, ku samu kanku cikin tamazzuq. Yanzu ma cikin tamazzuq, kashe-kashe, rabe-rabe, kan a rarrabe. In ban da rarrabo kai, me ya kai Pakistan rikici da Afghanistan ɗan kwanakin nan? Bisa tun da aka fara rikicin za a kai wa Iran yaƙi, wallahi duk jiki na amace. Abin da sake ban haushi, wai kuma Afghanistan da Pakistan bacin da kama haka suke, ba su yaƙi junansu. Ko musulmi gaba kiɗa, fasantar da suke ba musulmi ba a Pakistan kaɗan ne. Allah ya sake cewa wadda ta'ifatu min ahli kitabi law yudhillunakum. Wata ƙungiya daga cikin ahli kitabi ahabbu sun so law yudhillunakum, da za su batar da ku, ku daina bautawa Allah, ku daina bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuna tsammani ginin Dubai da aka yi dan musulmi aka yi, dan musulunci aka yi? Abadan, abadan. So suke su hana mu zuwa masallaci, su hana bautawa Allah, mu tafi duniyar duniya, aljannar duniya. Duk mutumin da ya sayi gida a Dubai ɗin nan, ka bincika ka ji irin wannan gidajen. Gida ne everlasting life yadda suke faɗa. Jin daɗi baya ƙarewa, abincin da abin da kake so na duniya zaka ci, zaka sa, zaka hau. Aljannar duniya. Sallah fa in ka ga dama, azumi sai ka ga dama. Ka ga masallaci a Dubai dan ka meme ba sai manyan manyan hoteloli ba. Sai su kai can masallacin, wannan farin masallacin can nesa. Asali wanda ya ba da shawara a gina Dubai Yahudawa ne. Iya suka agaza masa, suka taimaka masa a kautar da hankalin mutane. Wadda kathiru min ahli kitabi law ruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasada min inda anfusihim. Mafi yawan ahli kitabi waddu sun so law yaruddunakum, su mai da ku ba da imanikum kuffara, bacin kun imani ku zama kafirai, hasadan min inda anfusihim, saboda hasada. Ka samu mai can, to me yasa ka samu mai can? Ko ku samu aljanna, ko ku dace da juma'a, ko dace da annabin ƙarshen zamani. To duk da za a yi ku halaka, ku bata, ku lalata addinin sai mun yi. Wa'anda suka kirkiro orientalist, me orientalist? Turawa. In na ce bature ba na nufin mai turanci kenan, ba mai Ingilishi ba. An ce bature duk wayannan masu jajayen kunnuwa, 'yan dogayen nan, su ne bature. Mai Faransanci, mai turanci, mai jamanci, duk su ne turawa. Suka kirkiro su turo ɗaya daga cikin 'yan kanzagin su duniyar musulmi su koyi larabci, su karanta addinin musulunci, su san me musulunci yake faɗa, su koma ƙasa su rubutu da larabci, su watso mana abin da suka rubuta. Ya za a yi zuciyar da ba ta da tsarki, harshen da bai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, goshin da baya sa goshi ya kalli Allah ya yi sallah, shi zai yi bayani akan musulunci? Kuma sai rubuce rubuce, kuma sun watso, kuma muka karanta, kuma ana karantawa, ana taɓata. Faɗin tabaraka wa ta'ala wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Imam Tabari yake cewa fa billahi ayyuhal mu'minuna fatathabbatu. Tunda Allah ce wa kafa billahi waliya, Allah ya isa shine waliyi na gaba kida, kuma Allah ya isa shine mai taimako na gaba kida. Yace tunda haka ne ya ku mu'minai, fatathabbatu, ku dage, wa alaihi fatawakkalu, ku dogara da Allah, walaihi farghabu, gare shi za ku nemi bukatunku, dole gairi ba waninsa ba.
Yakufukum ma hammakum, zai yi muku maganin abin da ya dame ku. Wa yansurukum, ya baku nasara, ala a'da'ikum, akan abokan gaban ku. Wa kafa billahi waliya, ay wa kafakum, Allah ya isa muku. Wa hasbukum, Allah zama shine maishi. Billahi rabbikum, Allah Ubangijinku, waliyan waliya, yaliyakum wa yali umurakum, ya kula da ku, ya kula da lamuranku. Kalli da Imamu Tawda yake faɗa. Allah ya kula da kai kula ta musamman, ya kula da lamuranka. Allah kula da lamuranmu, ya kula da mu. Bil ihata, Allah ya yi wa lamuranka ƙawanya, ba za a shigo ka ba, ba za a far maka ba. Wal hirasa, Allah zama shine protector ɗinka, shine mai gadin ɗinka, mai gadi gare ka. Allah ya kare mu. Min an yastafizzakum a'da'ukum an dinikum, gabarin abokan gaba su rikita ku, su ba ku tsoro game da addini. Wallahi da ba dan kiyaye Allah ba, da tuni an daidaita musulunci, da tuni babu mu. In ma an samu musulmin da ya tsira, sai dai zama musulmusul musulmusul. Wallahi da ba dan kiyaye Allah ba, da tuni an sai zukatan musulmi da yawa. Cin hancin za a bayar a mai da mutum celebrity, shahararren mutum. Kawai wani samarin mu a jefa su club sun bal, a dinga bonanza da caca, kaci miliyoyi, ka ta caca haka mutu, har ya mutu kai ya kasa neman halaliyarsa, zuciya ta mutu. A nan da mutum bindiga da makami da naira da dala ya ta kashe jama'a, za su gama da mu. To Allah shine ya suddukum an ittiba'i nabiyikum. Su ne mai sai wasu ya suddukum an ittiba'i nabiyikum, su hana ku bin annabinku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wa kafa billahi nasira. Idan ana maganar mai agaji, mai tanyo, mai kawo assistance, to Allah shine. Yace wa hasbukum billah nasiran, ya ishe ku Allah shine nasiran, mai tanyo, lakum gare ku, ala adaikum, akan abokan gaban ku, wa ada'i dinikum, kuma abokan gaban addininku, wa alaman baqakum, da mutumin da ya zalunce ku, ya cuce ku. Allah kare.
Amin.
Idan muka duba lafazi ba kafa billahi waliyan, aka saki cewa wa kafa billahi nasira, an maimaita wa kafa so biyu saboda me? Wannan lafazi uslubi ne ashaddu ta'thiran, ya fi tasiri fil qalbi, a cikin zuciya. Wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Uslubi na Allah, uslubun rabbani. Allah ne kadai zai maka wannan tabiri ka ji ya shiga cikin zuciyarka. Wa akthar mubalagatan, ya fi mubalaga, isa matuƙa wajen bayani da ya sadda mutum. Wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Wannan kadai ka riƙe ta ka gani, na ba da ita free of charge, kyauta. Ka dinga addu'a wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira, wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Kaga me Allah zai maka duk abin da ya shige maka gaba. Wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira, wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Sannan Allah ya sake cewa min alladhina hadu yuharrifuna al-kalim. Su dai hadu, Yahudawan nan dai, daga cikin su yuharrifuna al-kalim, suna bauɗe ma'anar gaskiya da take cikin littattafansu. Wannan su ne Yahudawa, suna twisting ɗin ma'anar littafinsu. Yuharrifuna al-kalim, ai suna canza kalmomin a ciki, an ba'd mawadi'i, an amakiniha, in ma su sa hannu su danne kada ka gani, ko su goge, sa kalma mai ma'ana biyu, da ta nesa ta kusa. In sun karanta musu ce ai ta nesan ce, bacin ta kusance. Malamai suka ce innahum yubaddiluna kalimatan kalima, suna canza kalma kalma ta Taura. Ay da'una kalimatan makana ukhra, sai sun yi wata kalma a bagiran wata dan kada a gane gaskiya. Sun cire sunan annabi, the comforter, mai kawo comfort a rayuwa, shine Mahmud, Muhammad, Hamid, abin yabo, zai baka nutsuwa. Me yasa ka godiya? Ka ji daɗi. To wanda zai kawo jin daɗi shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai goge suna. Sai dai akwai wata kalma Muhammadin, A kana jin Muhammadin ba Muhammad ba ne? Sai ce maka ba Muhammad ba ne. Za a sha duka wallahi. A jin Muhammadin, ka san Muhammad ake nufi. Yu'awwilunahu bi ta'wilatin batila, sai sun tawil da wata ma'ana na ƙarya. Ai ba shi ake nufi ba. Zai zo, the Messiah will come at the end of time. Messiah zai zo. Ai ba annabi ba ne. Daga cikin canza kalmomin da suke yi, Allah ya ce musu udkhulul baba sujadan wa qulu hitta. Shike na ba. Ina yi bari na bari. Sirrin zaman aure kenan. Yasa auren baya zama lafiya yanzu. Yi na yi bari na bari. In ka ce yi a 20 sai a kai ka 50. In ka ce bari a 10 sai a kai ka minus 5. Haka matan zamani suke. Yasa za ga duk mazaje sun yi furfura. Abin magana. Udkhulul baba sujjada. Allah ya ce ku shiga aljanna. Ha, ku shiga garin cikin sujuda. Baitul Maqdis. Kuna masu sujuda. Wa qulu hitta. Sai suka ce me? Hintatun fi sha'ra. Ƙwaya a cikin gashi. Ƙwaya me kawo ƙwaya a cikin gashi? Fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Sai waɗanda suka zalunci daga cikin Yahuda suka canza maganar da ba ita aka faɗa musu ba. Suka ce me? Habbatun fi sha'ra, ƙwaya a cikin gashi. Ko me aka ce muku? Allah ne ya faɗa ya ce ku faɗa, ku faɗa mana. Amma taurin kai da girman kai da ba za a yi ba da ƙememe shi ke kai mutum ga halaka. Kamar yadda sai ga maki sallam ya zo, samu alaik, samu alaik. Suka ɗauka sun ce assalamu alaika ya Muhammad. Amma sam suke faɗa, samu poison, samu bi ma'ana al-mautu wal la'ana, tsinuwa da mutuwa su tabbata ga haka suke faɗa. A sallam in yaji ya ce wa alaika ko wa alaikum ko wa alaika. Sam poison kenan, tsinuwa da la'anta suke ga annabi sallam. Su canza kalma, yu'arrifuna al-kalim ba'da mawdi. Malamai sun samu saɓani game da attaura. Shin attauran nan da muke gani magana Allah ce? Magana uku. Magana ta farko, wasu jama'u sun taɓa kan cewa wannan attaurar da muke gani kulluha mubaddala mughayyar, dukkanin ta an yi distorted ɗinta, an caccanza ta, an hargiza ta. Wasu malamai sun tafi wannan. Hakika sun yi tsanani a nan, ba za a ce dukkanin ta an canza ta, an canza ta, an wawwatsa ta ba. Akwai abin da ke na gaskiya ne, akwai abin da in ka ji zaka ji tauhidi, musamman Old Testament. Old Testament akwai shirka kaɗan ce zaka ji, amma New Testament, sabon alkawari, shirkiyat ne, shirkoki ne kala kala, da mai 'ya'ya da mai jikoki da mai taɓa kunne, hawa hawa. Amma a turan sai zaka ji tauhidi kawai, zaka ji annaban Allah suke kiran sunan Allah. Shi yasa wani ke cewa ma shi a tauran ya ce gwara in ka zo bawuli za ka iya goge bawuli da shi, bar ba da kima. Haka sai tsanani a kai. Ƙauli na biyu, wasu malamai suke gani daga ci akwai malaman fiqh da malaman hadisi cewa an samu canjin da aka samu a cikin attaura shine canza ma'ana. Canza ma'ana shine yuharrifun al-kalim an ba'd mawdi. Ma'anar da take a nan sai su kawo wata ma'ana daban da gangan. Yasa Imam al-Bukhari ya faɗa a cikin sahihinsa, yuharrifuna bi ma'ana yuziluna, suna kawar da, yuziluna suna kawar da gaskiya su kawo bata. To wannan kauli na biyu ya fi dacewa da gaskiya. To amma a yanzu halin da muke ciki, tunda Bible is a combination of two books, littafi biyu ne haɗu, Old Testament, New Testament, sabon alƙawari, tsohon alƙawari, ya yi zama shine babu. Shi kansa babu ɗin kala-kala ne, bashin bashin kala-kala ne.
Na Christian denominations, various of Christian denominations, ƙungiyoyin na Kiristoci daban-daban suna da Bible kansu. Kuma kowanne irin Bible ɗinsa, irin cocinsa. Ba a karanta ɗaya Bible ɗin a cocin da ba wannan ba. Mu Qur'ani, alhamdulillah, kowane masallaci aka je karanta Alƙur'ani, kuma shine tun daga mahudar rana zuwa mafaɗarta. Allah mu gode maka. To amma in ka ɗauko chapter after chapter, za ka wani chapter verses ɗin ayoyinta daban, wannan ayoyinta daban. Wannan Bible ayoyinsa 70, wannan Bible ayoyinsa 80. Ina shi wannan suke? An cire. An cire. Akwai su da yawa. Kuma sannan suna samun lokaci yadda za a revise. Revise book of God? Subhanallah. Wani littafin Allah aka yi revising ɗinsa, aka sake duba shi, ko akwai kuskure? A'a, littafin Allah. Kuma su waye za su duba su yi revising ɗinsa? Mutane da littafin ya girme su da kakanninsu. Dukan sun san ba daidai ba ne. To amma akwai abin da aka ce daidai, akwai soki burutsu a ciki, akwai abin da ya kama da fiction, tatsuniya, babu gaskiya a ciki. Ka ji wani ƙarfinsa ya kaza, ya kashe mutum, in ya kashe mutum 50,000. Ko Adawa da Samudawa sun yi haka. Jason and the Argonaut. In ga labarin Jason, irin ƙarfinsa, ƙarfinsa da gashi. Tatsuniya ce da mutanen Hercules aka ɗauko, mutanen Girka aka ɗauko aka tsoma a ciki. Yadda mu a ƙasa Hausa muna da irin wannan tatsuniyar. A ce maka Iliya ɗan mai ƙarfi, su Wargaji. Ko a gaya maka ɗayan wanda ke kan dutsen Dala. Da irin labarai ne a ce maka akwai Hercules mai ƙarfi, yana faɗa da aljanu da dabbobi, ya fi kowa ƙarfi. Ko labarai ne. Ƙauli na uku, ta'ifatun ukhra qalu qad yazidu fiha wa ghayyara fiha alfazun yasira. Su ƙauli na uku cewa suka yi an yi canji a ciki, an yi ƙari a ciki, amma kaɗan. To hakika gaskiya fi kaɗan. Sauyin da aka yi, canjin da aka yi a cikin Attaura ya fi kaɗan, abu ne mai yawa. Faɗinsa, wasma ghaira musma. Wasma, ka ji, amma ba ji ba. Sai ce, la asma'aka Allah, kada Allah ji da kai. Ai isma la asma'aka Allah, ko kada Allah ji da kai. Su ba za su ji magana annabi ba kai tsaye. Irin izgilancin nan. Sai ce, ku ji abin da zan faɗa, sai ce, kai ma ka ji, amma kar ka ji. Ai isma ghairu mujabin. Ka ji, amma ba za a amsa maka ba. Faɗinsa isma la asma'aka Allah. Ka ji, kada Allah ji da kai. Wannan kafirci ne. Me yake nufi? Addu'a ce mummuna bakarara ga annabi. Ka ji, kada Allah ji da kai. Mummuna addu'a ce, kafirci ne. Dai ko maganar isma ghairu mujabin. Ka ji, ba za mu bi umarninka ba. Kaga nan sun yi wa annabi taurin kai. Yi wa annabi taurin kai menene shi? Kafirci ne. A yanzu ko da musulmi ne mai sallah, mai kallon Ka'aba, ya sa goshinsa, ya ji wani hadisi da ake sallame shi, ba za su yi aiki da shi ba, ya bar musulunci. Ya bar musulunci. Sai dai idan jahili ne, bai san darajar annabi ba sallallahu alaihi wasallam, bai san darajar hadisan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Amma in dai kai tawili a bisa son zuciya, bacin kakanninka da iyayenka sun mutu akai, kai kuma ce ba daidai ba ne, to iyayenka suna jahannama kenan. Shi nake mamaki ga mutumin da zai ce bai da kaza ba, bai da hadisi ba, bacin babansa bai san wannan ilimin ba. To babanka yana ina, jahannama ko aljanna? Ha, ya kashe iyayensa ya kai su jahannama, shi kuma ya kai kansa aljanna, inda gaske. Tara minti 2. Na. Faɗin tabaraka wa ta'ala, la yu'minuna illa qalila, fala yu'minu illa qalila. Ba sa imani sai kaɗan. Yahudawa kaɗan ne suke musulunta. Akwai mutane da ya ce sun musulunta a Amerika, Yahudawa. Wasu a Palestine masu sun musulunta. Amma kaɗan. Fala yu'minuna illa qalila. Ba sa son gaskiya. Sai cuta, sai kawo hargitsi.
Amma tahsabuhum junudan wa qulubuhum shatta. Haka suke. Za ka ɗauka suna nan tare, amma zukatansu daban-daban. Matsorata. Akwai mutumin da ya bayani yake cewa da za a ɗauko Yahudawan Isra'ila, a duba Genesis ɗinsu, tarihinsu, a duba jininsu, za ka gane cewa mafi yawa ba su da alaƙa, jininsu ba shi da alaƙa da Falasɗin. Amma su sun zauna sun katutu suna kashe ‘yan ahalin wajen. Wannan an duba jinin shekara dubbai a nan suke. Wannan zalunci ne wannan. Sun gina rayuwarsu akan wato mamaya da danniya. Ay la yu'minuna illa bi shay'in qalil. Ba sa imani sai da wani abu dan kaɗan. La yastahiquna bi ism al-iman, abin da bai cancanci a kira su mu'mine ba. Likaunihim amanu bi ba'd ayat duna ba. So da su bai Yahuda kullun sun imani da shashin aya, wata aya ba su daidaita ba. Haka ake. Ba sa imani ga baki ɗaya. Ayat ta musu wannan ayat ta mace. Kai, ayan nan ta yi tsauri, kai kai kai, ta yi tsauri. Sai su mata wayo. Walikanu amanu bi ba'd an-nabiyyin. Kuma kasancewa sun imani da wasu annabawan, sun kashe wasu. Tun da aka yi duniya ba a taɓa samun al'umma da ta kashe annabawan Allah ba kamar Yahudawa. Mun ba a sake samu. Kisa na mugunta. Na mugunta. Da rashin imani. Yanzu aka ce a ada'ullah, su ai Allah suke yaki. Da sun samu dama za su yaki Allah, da sun samu dama. La yusaddaquna illa tasdiqan qalilan. Ba sa gaskata sai gaskata dan kadan. Wani malami ya ce la yu'minuna imanan nafi'an, ba sa imani imanin da zai amfane su. Ashe abin da ake so musulmi su kai imanin da zai amfane ka ya bawan Allah. Kai imanin da zai kai ka hanya zuwa aljanna. Kar kawai ka tsaya sunan ka ai mu musulmi ne. To me kuka yi ku musulmi? Mu ai mu musulmi ne. To sai me kai a musulunci? Me ka taimaka wajen yada addinin Allah? Me ka taimaka wajen musulunci ya samu haɓaka? Wanda bai fahimci addini, me ka taimaka masa don ya gane addini? Wallahi a yanzu a Nigeria, a yanzu a duniya, lokacin da za a ce kawai kai sallah ka shiga masallaci ka fito ka tafi ya wuce. An wuce wannan gurin. An wuce wannan gurin. Yanzu so ake a zo kai mai wace gudunmawa ka ba addinin Allah. Me kai ka taimaka addinin Allah ya ba cewa ne sai ka zama Ustaz ba. Ka zama mai kishi, mai kishin Allah da manzansa, mai kishin addininsa, mai kishin musulmi. In an zauna wajen abokai, kada duk harkar duniya, maganar duniya, dan sako magana addini, zauna kishi. Dan sako maganar kabari. Mutane ba su san labarin mutuwa. Da ka ba labarin mutuwa sai a dare, kuma sai an mutu. Wallahi sai an mutu. An kawo ta kaɗan, kai wa'azi. Wasu mutanen namu, wallahi da ana ba su labarin mutuwa, da ƙasar nan arziki za mu yi. Wasu mutane, ina nufi masu kuɗi nake nufi. Da ana ba su labarin mutuwa wallahi, mai ratsa jiki, wallahi da duk babu talaka. Wani ɗebowa zai ta bulbula jama'a, kuɗi ba, kuɗi ba, kuɗi. Wata kasuwanci ko kuma. To Allah ya kyauta mana. Saboda haka lallai wannan aya ta nuna mana irin halin da muke ciki a yanzu. Ga Yahudawa da suke sun taru a kanmu, abin takaici suna da ambassador ɗinsu a Nigeria. Kwanaki ma nake ji sun kama wani mai ra'ayin Falastinawa a Abuja, sun sa an kama shi. Yaƙe-yaƙen da ake a Nigeria na Boko Haram suna benefiting from it. A Dubai sau nawa aka kashe mutanen Iran? Sau nawa 'yan Mossad ɗin su kashe scientists ɗin Iran a Dubai? Sau nawa? Saboda Dubai tasu ce, ta Yahudawa ce. Su suka kafa. Wallahi in musulmi ba su tashi ba, in ba mu haɗa kai ba, in ba mu daina zagin juna ba, mu daina hasada da juna, mu haɗa kanmu, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wallahi za a zo a daidaita mu.
Za mu zama a yadi saba kan ba kuwa ba, za mu zama kaman karmami ko ganyen bishiya wanda ya bushe. To kada Allah kai wannan lokaci. Zan tsaya nan inda akwai tambaya da ko biyu sai yi. In kuma data ta kare, na'am.